بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Haka.
سورة السب مدنية وهي 14 آية.
Gaskiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ranar Laraba, 8 ga watan 6, shekara 2016 miladiya, in ji malaman tarihi, wanda ya daidai da 2 ga watan Ramadan. Muna fata Allah shi ƙara mana taimako. Za mu ci gaba da tafsir na Alƙur'ani kamar yadda muka saba a kowane yammacin, ko kuma mu ce bayan sallan isha'i na daren nan na watan Ramadan, a nan babban makarantarmu ta Hayin Gada, Dutsin-Ma Local Government, Katsina State, a nan cikin Najeriya. Muna fata Allah shi ƙara mana taimako. To, idan ba a manta ba, darasin da ya gabata mun yi matashin kai da Suratu Safi. Yau kuma za mu tashi ayar farko a Suratu Safi, ya ce:
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Ya ce: Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Abin da ke cikin sammai da ƙasa ga baki ɗaya sun yi tasbihu ga Allah. Shi yasa sai aka kawo abun tagliban li ghairil uqala'i, an rinjayar da shi ga ghairul uqala. Ma shine sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Ba a ce man fi samawati wa man fil ardi ba, kamar yadda yake zuwa a wani wuri. Kasancewar abubuwan da adda hankali su ne kaɗan, da ka cire mutane da aljanu da mala'iku, to dukkan su gairul uqala'i ne. To amma shi Allah duka komi yana tasbihu, da gairul uqala'in da kuma uqala'u ɗin, ba abin da bai yin tasbihu, don ya ce: awalam yarau ila ma baina aydihim wa ma khalfahum minas sama'i wal, ko kuma inda ya ce yatafayya'u zilaluhu anil yamini wash shama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Yace kai, alam tara anna Allaha yazlimu ma fi samawati wa ma fi ardi wa tayru safatin kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. Dan haka komi ashe yana yin tasbihu ga Allah. Hamma wani ya ce: walahu aslama man fi samawati wal ardi ɗau'an wa karhan. Akwai abin da ko yana so ko bai so sai ya yi tasbihi ga Allah. Itaciya duk lokacin da rana za ta koma gabas, to inuwarta za ta koma yamma. In kuma inuwar ta koma, rana ta koma yamma, inuwar kuma ta koma gabas. Shine komi da komi. Alam tara ila rabbika kaifa madda dhilla, ya ce walau sha'a laja'alahu sakinan, sai ce summa ja'alna shamsa alaihi dalila. Ita ranan nan ita ce jagora, ita ce in ta koma wani ɓangare sai inuwa ta dawo wani ɓangaren, a hakan sujjada take yi, in ji Allah. Sai ya gaya mana: sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi.
Abin da ke cikin samai da ƙasa duka sun yi tasbihu ga Allah. Wa huwa al-azizu, shine mabuwayi, al-hakimu, shine gwani. Sai ya ce yaya?
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, lima taquluna, don me kuke faɗin ma la taf'aluna, abin da ba ku aikatawa? Saboda haka mai imani, kai da za ka yi ma wani nasiha ya bi Allah, to a same ka kai ne farkon bin Allah kafin ka gaya wa wani. Idan har ya zamto za ka yi ma wani nasiha ya bi Allah, kai kuma aka ga ayyukanka ba na bin Allah ba ne, to kana ƙona kanka da kanka, kana kafawa hujja da kanka. Shine Allah ce lima taqulan, don me kuke aikata malata, don me kuke faɗin abin da ma la taf'aluna, ku kuma ba ku yin shi? Sai ya ce yaya?
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Ya ce kabura makatan inda Allahi, azaba, bala'i, masifa ta tabbata daga wurin Allah, an taqulu ma la taf'aluna, akan abin da kuke faɗi wanda ba ku aikatawa. Saboda haka duk mutum mai imani ya zamto duk abin da zai faɗi ya zama shi ma haka yake a ɓangaren aikata shi. Sai Allah ya ce yaya?
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Inna Allah, haƙiƙa Allah, yuhibbul lazina, yana son waɗanda, yuqatiluna, suke yaƙi, fi sabilihi, cikin hanyar Allah, saffan, suna yin sahu, ka annahum, kai ka ce, bunyanun, gini ne, marsusun, wani jikin wani. In aka ce marsusun, wani ya ɗamfare jikin wani, yanda ka san an jera, in za a jera bulo na katanga, ba a son wani bulon ya saɓawa wani, har in an ɗora ma sai an samu wani ya zo ya kanna ido haka, ya leƙa ya ga shin akwai wani bulo da ya fanɗare. To haka ake son mumine in za su tsaya sahun sallah ko sahun yaƙi. Addinin Musulunci addini ne mai tsari. A lokacin da za a tsaya sahun yaƙi haka ake so. Tsarin da kaga sojoji suna yi, suna fareti, su ɗaga ƙafa tare, su aje tare, su yi kukin tare, duka tsari ne na addini. Don Allah ce inna Allah yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi mi saffan, shine sahu sahu din. To haka shi ma tsarin sallah, ba a son a zo sallah duk kowa ya kalli inda ya ga dama, wancan sahu bai cika ba a tsira wani, ko kuma sahu ya shan bente. Ana son mumine su tsaya su mutunta addininsu, ya zamto wanda ba addinin yake ba ma in ya ganku ya gane kuna da tsari. Sai ya ce yaya?
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم.
Falamma
فلما ذاقوا أذاق الله قلوبهم.
Bajin.
والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa iz ƙala Musa, tuna lokacin da Annabi Musa ya ce liƙaumihi, ga mutanensa, ya ce ya ƙaumi, ya ku mutane, lima tuzuna ni, don me kuke cutar da ni? Wa qad ta'lamuna, alhali ku da kanku kuna sanin, anni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Ashe wanda ya yi imani bai kai matsayin da zai ce ya wuce a cutar da shi. A'a, ai la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku azan kasira. Sai kun riƙa jin cutarwa da yawa daga wurin makiya. To ashe tun zamanin Musa, Musa tambayawa yake, Annabi Musa ce lima tuzuna ni, dan me kuke cutata? Wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, alhali kun san ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Falamma zagu, lokacin da suka karkace, azagallahu qulubahum, sai Allah ya karkatar da zukatansu. Wallahu la yahdi alqawmal fasiqin, Allah bai shiryatar da mutane fasikai. Wannan filin irin su dalla da adalla ne. In aka ce zaga ya karkace, azaga kuma ya karkatar. Kamar dalla ya ɓace, adalla ya ɓatar. Shine falan ma zagu, sai aka ce mi azagallahu qulubahum, sai Allah ya karkatar da zukatansu.
Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah bai shiryatar da mutane fasikai. Sai Qur'ani ya ce yaya?
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد.
Sai ya ce
فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ce wa id qala Isa ibn Maryama, tuna lokacin da Isa dan Maryam ya ce ya bani Isra'ila, ya ku ya'yan Isra'ila, inni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya, kuma ina mai gaskata abun da ya gabace ni min taurati, na at-taura. Annabi Isa ya ce at-taura gaskiya ce. Wa mubashiran, kuma ni ina mai yin albishir bi rasulin, da wani manzo ya ati zai zo min ba'adiya, bayan wucewa ta inna wuce. Mi sunan shi? Ismuhu Ahmad, sunan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma ja'ahum bil bayyinati, lokacin da manzon ya zo musu da hujjoji, wa ya zo kenan? Annabi Isa, a'a, Annabi Muhammad. Qalu, sai suka ce haza sihirun mubin, wannan ai sihiri ne zahiri. Sai ya ce
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين.
Kaji Qur'ani ya ce wa man azlamu, shine wa man azlamu, babu wanda ya fi zalunci wannan irin wannan wanda ya wau. Ya ce wa man azlamu, su tara ne, wanda kuma ya fa ya ce fa man azlamu, su kuma shida ne. Sai Allah ya ce wa man azlamu, babu wanda ya fi zalunci mimman iftara alallahil kaziba, shi kuma shi kadai ne ya yi ma'arifa. Sai dai a ce alallahi kaziba, amma a ce alallahil a sa ma'arifa, wannan kuma shi kadai ne. Allah ce babu wanda ya fi zalunci mimman iftara alallahi kaziba, kamar wanda ya kirkira wa Allah ƙarya, Allah bai ce ba ya ce ya ce. Allah ce in aka tara azzalumai kaf, shine limaminsu. Allah bai ce ba, ka ce ya ce. Kaga yana da bambanci da halakarwa irin wadda shedan ke ma mutum, ko wadda makaɗi ke ma mutum, ko wadda mashayin giya ke ma mutum, ko wadda mai bautar gunki ke ma mutum. Duk wata ɓatarwa idan har babu hujja a kanta, to mai yin ta dama bai riya Allah yake bi, ba a kafa mai wani dalili ba. Kamar mashayin giya, ɗan caca wanda ya tare gidan mata, ai ba aya aka gwada mai aka ce yayi abun ba. Don haka shi da kanshi wata ran zaka je na Allah zai shirye mu. Kuma in ya ga malami, ya san tsakanin shi da malamin nan akwai bambanci, ya yadda shi ɗan iska ne, malam kuma malami ne, kuma yakan ma ce a taya mu da addu'a. Kuma in ya hango idon kunya yakan ɓoye, bai so ya gan shi wurin. To shi kuma wanda ya wa Allah ƙarya, halaka ce, amma sai ya gwada ma wani dalili ya ce Allah ne ya faɗi abun, kai kuma sai ka zaci gaskiya ne. Radda ka ga mai gaskiya ma sai ku yi muƙabala da shi, saboda ya ɗauka gaske ne. To idan ka zo ka shirya al'umma kuma kan wannan batan, to Allah ce ba a zalimi ka maka, saboda duk zato suke ka aza su hanyar kirki, bai san ba su san ƙasa ya zagwanye ba. Shine Allah ce to ba a zalimi kamar wannan, saboda shi duk wanda ya zama ɓataye irin na bin mata ko kaɗe-kaɗe ko raye-raye, bai kiran mutane kan wannan abun. Ba wanda zai tara al'umma ya wayar da su game da shan giya, bai so ɗanai ya sha, bai sawo kwalba biyu ya ba matar shi guda. Amma yanzu kana iya sawo ƙawa'idi ka riƙe ɗaya ka ba ɗanka ɗaya, kuma ka ba matarka, kayi zaton da gaske ne addini ne. Shi yasa Allah ce ba azzalumi kamar wanda ya ce Allah ya ce kuma bai ce ba. Eh, kuma huwa du'a ila islam, alhali ana kiran shi zuwa ga musulunci, ana cewa zo ga inda daidai take. To ai duk rashin kunyan mashayin taba ya je cikin masallaci ya ƙyasa Bayan an sallama sallah ya miƙe ya ja ya busa. To amma mai littafin hadisi Bulugul Marami yana ma iya shiga gidan gaba nan inda liman ke tsayawa, bayan an sallama sallah ya miƙe tsaye ya waiwayo ya ce to za mu ɗan taɓa nasiha. Kaga ba azzalimi kamar wannan. Shine Allah ce wa man azlamu mimman iftara ala Allahil kaziba wa huwa yud'a ila al-islam. Yace wallahu la yahdi al-qawma zalimin, Allah bai shiryatar da mutane azzalumai. Sai Allah ya ce
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Kaji wallahu cikin kwami huɗu ya ce yuriduna, kila baka san da yasa aka ce wallahu cikin kwami ba. A'a, da ta tashi ita wallahun ba gaban kuri ba, ba gaban kumsa ba, tsakiya kawai ana cikin haɗi aka haɗe ta. An gane? Yuriduna liyudfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmun nurahu. Ba waƙafi, ba aya, ba kuri, ba kumsa, aka ce wallahu. An gane tsakiyar karatu. Sai Allah ce yuri, bari a baka kyauta ɗaya je kada aure. Sai ya ce yuriduna, suna nufin saura kuma ya kasha wahala kai ma. Yuriduna suna so li yudfi'u nurallahi, su bushe hasken Allah bi afwahihim da bakunansu. Amma ayya wallahu mutimmun nurahu, Allah sai ya cika haskensa, Qur'ani sai ya dangana da alkiyama. Walau karihal anna, ko da arna ba su so sai Qur'ani ya dangana da tashin kiyama. To ai hasada da za ka yi mashi yanzu bata kai wadda aka yi mai baya ba. An sabkar da alƙur'anin tun zamanin wanda aka ba ƙur'anin na raye, shine Annabi Muhammad. Arna suka yi cincirundo suka zo suka ce dole cikin biyu sai an ɗaya. Menene biyun? Wa idza tutula alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'a na'ti bi qur'anin ghairi hadha aw badilhu. Suka ce to cikin biyu dole sai an ɗaya. Ga ya raye fa wanda aka ba Qur'ani shine Annabi Muhammad. Suka ce to abinda muke so iti bi qur'anin gairi haza, ka kawo mana wani abun karatun wanda ba wannan ba, saboda wannan yayi zahi da yawa. Ka ji wa abinda aka ce yayi kenan. Ai yanzu ga Buhari an ce nashi ne, ga Muslim an ce bayanin shi ke ciki, ga Kaba'ir, ga Bulugul Marami. To tun zamanin Annabi aka ce iti bi qur'anin gairi haza, kawo mana wani qur'ani abun karatu ba wannan ba. In ko dole sai shi, au baddilhu, ko kuma ka caccanza shi, a rage wasu ayoyin, a san yadda aka saita su, a sassafta. Kul, za ka ce gaya masu, ma ya kunu li, bayyuwa gare ni, an ubaddilahu, in canza shi, min tilqa'i nafsiya, ta karan kaina. Yace ba zai yiwu ba, domin ina da dalili. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ba ni bin komi sai abin da aka yi man wahayin shi. To tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka take faruwa. To ka san kahin su zo su yi mai wannan ƙalubale, ka san iya surutun da aka yi gari? Saboda wannan gaba da gaba ne, iti bi qur'anin gairi haza aw baddilhu. Gaba da gaba aka zo aka yi mai hito na hito. To kai ka san iya tsegumin da aka yi? To kuma wannan tattaunawa ka san iyakata, an dai ɗebo ma iya inda aka yi niyyar gaya ma, ka san ya ta ƙare? To amma duk da haka annabin ya gama ya bar ƙur'ani, aka yi iya hasada da za a yi. Yau ga ƙur'ani ya iso, mai tarihi ma ya ce hijirar Annabi kawai shekara 1400 ne da wani abu. 1437 yanzu ko? To tun lokacin fa ake gwagwarmaya ana so a ruhe hasken ƙur'ani. Allah ce ya hana, ko kafirai sun ƙi ƙur'ani sai ya dangana da tashin alƙiyama. To yau iya dutsen ma kawai mahaddacin ƙur'ani nawa ne? Allah ya sa mutane ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Ya ce mu muka sauka da ƙur'ani kuma mu za mu tsare shi. Kuma tsarewai al'umma za a tilasta mawa su so shi. Saboda haka ko baka yadda ƙur'ani kaɗai ne gaskiya ba, Sai Allah ya baka tsaron shi, ya ce haddace shi, ita kaya ne daga nan haka mutu. Sai ka samu wani ya haddace Qur'ani, da ya ka fara magana ma ce su uku ne wannan, su biyu ne, wuri kaza suka kwana. Amma da an ce Qur'ani kaɗai sai ce to ina zai yiwu. Kuma in ka kawo mai littafi ka ce karanta, shi bai ma san littafin ba. Kuma duk sanda kaga an aza sanwa gidan shi, Qur'anin ne, darajar Qur'anin ce. Da ka ga gidan shi an ci an sha ko ya ma iyali ɗinkin sallah, shi bai san komai ba. Duk inda ka ci an ce mai algafarta malam, ba ƙawa'idi ya karanta ba, Ƙur'ani aka san ya iya. Shine darajar shi, shine girman shi, shine kima shi. Da kaga an ɗauko yaya an kawo mai, ba hadisi aka ce ya koya musu ba, a'a, zai koya musu Ƙur'ani ne. Amma in ka ce mai a riƙe Ƙur'ani kaɗai, to kuma daga ce tsakanin kai da shi. To inda hadisin za a aljanna kuma bai zuwanta, tunda bai iya shi ba.
Bai da hadda goma.
Bai da to masu zuwa wajen kan hadisin, tambayar su muke, adadin hadisin nan ma nawa ne kawai? Aljanna ya aje ta a ce ba wai ka haddato ba, faɗi adadin su kawai ka shige ta, wallahi dai ka ta yi wuta. To kaga abin da yake faruwa tun zamanin Annabi Muhammad, aka yi iyakar ƙoƙari a rufe hasken Alkur'ani, Allah ce bai yiwa. To balle kai yanzu katon ƙauye, Ya za ka yi da Ƙur'ani? Ai Ƙur'ani sallama kawai ka bi. Ei, in bai bi ma a bi mashi. Ya ce yaya?
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Huwa allazi, shi Allah shine, arsala rasulahu bil huda, wanda ya aiko manzonsa bil huda da shiriya, shine mi? Alqur'ani, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, li yuzhirahu ala dini kullihi, don ya rinjayar da shi akan dukkan addinai kaf gaba ɗaya, walau kare hal mushrikuna, ko da mushrikai ba sa so. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi masu imani, ya ce hal adullukum, shin in nuna maku, ala tijaratin, wani kasuwanci wanda shi kasuwancin tunjikum min azabin alim, shi zai kare ku daga azaba mai raɗaɗi. Allah ne ya ce a ba ku laƙani maganin wutar jahannama. Wani kasuwanci ne wanda shi wannan kasuwancin laƙani ne, magani ne, shi zai hana ka je wuta, shi zai sa kuma ka je aljanna. Allah ce shin kuna so a gaya maku laƙanin? Gaya mana shi aramma.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم.
Dole.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ka ji laƙani wanda da mahaɗin shi da komi ba sai an nemo ruwan mazanni ba, maƙaryaci. Ka ji laƙani haɗaɗɗe, ba huda-huda, ba kahuhu da kakke. Ka ji ja'iri munafuki mazambaci. Allah ya ce shi laƙanin tuminuna billahi, ku yi imani da Allah. Saboda haka imani da Allah ya game komi, duk abin da Allah ya ce ka yi, ka yi shi, wanda bai so ka bari. Sannan watu jahiduna, ku yi ƙoƙari iyakar ƙoƙarin ku, fi sabilillahi, cikin hanyar Allah. Da mi za ku yi ƙoƙarin? Bi amwalikum, da dukiyoyinku. Saboda haka idan Allah ya baka kuɗi, to ba ya baka ba ne dan kai barazana ko kuri ko ka ɗamre wanda bai da shi. Shi gure shi kawai da Allah ya wadata shi ya samu kuɗi, so yake wani abu ya haɗa shi da wanda ya yi ƙarfi, ya kai magana wannan tsakanin shi za su iya gama ta a zaure ma tsaye, sai ya kai magana Katsina. Saboda sharri, saboda ya wahalar da wannan kuɗin mota kawai na zuwa da dawa ya ishe shi. Ya shi kenan ya sa damana ta kada shi, ya hana shi noma. Kuma magana ce wadda a tsaye ma suna iya yin ta, Yana cikin mota ko sabkowa ma bai, ya kamata kawai tambaye shi ya aka yi, ya faru, kawai su tattauna na a ce to shikenan wannan magana ta wuce. A'a, sai ya kai ta Katsina, sai ya je ya karanta ma lauya kawai, shi ko wurin bai zuwa. Sai dai wannan ai ta ce mashi dawo Litinin, dawo kaza. To kaji shi abin da Allah ya gaya maka, da ya baka kuɗi bai baka abun kuri ko gwada isa ko gwada kai wani ne ba, ya baka abun biɗa aljanna ne. Kuma dagewa za ka yi da kuɗin, dalilin kuɗin ka ga shin wannan kuɗin da Allah ya baka a duniyance ma suna jawo daraja da ƙima, kuma suna jawo zudda mutunci in baka yi aiki da su yadda ya dace ba. Sai zamto tsakaninka da mutanen unguwarku, duk sadda hidima ta kama wani ya rasa yadda zai yi, za ka taimake shi. Irin lokacin da ake hali kamar yanzu, halin da ake ciki, la ya mutu fiha wala ya haya ɗin nan, kana iya ka ƙoƙari ka taimaki waɗanda ka gani cikin irin wannan halin. A'a, kila wani bawan Allah ne halin sallan nan da ta tunkaro, magana abin da zai ci da azumi ma kana ganin ƙulla-ƙulla yake yi, kawai sai ka sau wani abu wanda kake ganin zai taimake shi a rayuwar shi, ba sai ka yi shawara da shi ba, sai dai ka aika mai gidan shi. A'a, sallah ce ta ƙarato, ka je yanko yadi kuma ka fuskanci cikin ƙannanka ko yayu ko makwabta ko abokan zama na arziki wanda ba su da shi, kawai sai dai ka yanko yadi ka aika gidan shi ka ce a ɗinka ma yara. Shine wato jahiduna fi sabilillah, sai ya ce mi bi amwalikum, da kuɗin ku za ku yi wannan. Saboda akwai aikin naka na gaba ne duk kuɗinka, akwai aikin kuma da kuɗin za ka yi shi. Aikin da zai zama da gaban za ka yi ka ko nawa gare karatun ƙur'ani, wannan ana buƙatar kai kanka ne ka yi, ko nawa gare ka babu buƙatar ka ba wani ya yi maka. Haka sallah, haka azumi, abubuwa ne wanda da kanka za ka yi. To akwai abin da kuɗin za ka sa su zama jagora su yi wannan aikin, kai aiki kawai a rubuta maka lada. Kuma idan kai Allah ya baka wata dama ta mulki ko ta kuɗi ko wani abu mai kama da haka nan, ka so a ƙaunace ka, kakka so a ji tsoronka. Duk wanda kaga ana tsoro to azalumi ne. Shi tsoro kuma sai kana nan yake aiki, amma in ƙauna ce fa ko baka nan tana aiki. Kamar rosamti, ai kaga sai ka hango shi ne zaka jawo bel ka riƙa, ko kana wuce zai ka latsa hito ka ce shaggu. To ya abun yake, ashe kaga tsoro ne sadda bai nan ma ka zagai. To amma ita ƙauna ko baka nan sai a tsaya matsayin daka, in ko tsoro ne da ka zo kai bubbute wurin kowa sai ya natsu a yi shiru, da ka ba wurin a ce kai Allah sauƙaƙe, kaga masu yauye Allah zai haɗa shi da daidai da shi. Kaga ashe wannan abun tsoro ne. Amma ita ƙauna ita ke sa mutumin bai nan amma wani ya naɗe hannun riga za a yi dambe da shi saboda wancan. Ƙaunar shi ce yake, ba tsoro ba ne. To shi yasa idan Allah ya baka wadata, yi abun da za a ƙaunace ka. Sai Allah ya ce zalikum khairul lakum, wannan shine mafi alkhairi gare ku in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kuna sani. To idan kuka yi wannan mi za a yi maku?
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم.
To wannan abun shi ya gaji ya laihi duka. Akwai abubuwa da dama wadda in ka yi su suka ji an ce maka ya gafir lakum min zunubikum, za a yafe maku wani abu daga cikin laifukanku. To shi wannan ba min ba ne, duka za a yafe kawai ka koma kamar da uwarka ta yafe ka. Shine ya gafir lakum zunubakum, ba a ce min zunubikum ba, duka laifukan za a yafe kawai sai ka koma subul, ba min littab'idi, babu ita a nan. Wa yudkhilukum, kuma Allah zai shigar da ku jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha anhar, wanda korami suke gudana a karkashi, wa masakin tayyibatan, Da mazanni mai daɗi. La ilaha illallah. Kaji fi jannati adnin, cikin aljannar zama. Aljanna ita aka kira ta zama, saboda duk wurin zaman duniya ba wurin zama ba ne, in baka tashi ba ma sai an tada ka. Ko ina ka zanna, ba mamaki ka ce kai ka sai wurin, kai ka gina, kai kai bene, kai AC, kai kaza, kai kaza. In ka zanna ma ka ƙi tashi, sai an zo da makara an ɗauke ka. Komin nisan kwananka kuma, duk kwakwakka, sai an aure matanka, duk kishinka. Shine yaghfir lakum zunubakum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa masakina tayyibatan fi jannati adn. Sai aka ce zalikal fawzul azim, wannan shine babban rabo. To bayan wannan ba akwai wani abu da kuke so fa?
وأخرى تحبونها.
Ne wai?
نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Wa ukhra tuhibbuna da kuma wata ta daban wadda kuma kuna son ta, ba aljanna bace, a'a, a duniyancin nasrun minallahi, kuna son taimako daga Allah, wa fathun qaribun, da kuma buɗi na kusa nan duniya, ku samu wadata da kwanciyar hankali da jin daɗi. To in kuna so ku yi wancan aikin, tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, to za ku samu wannan nasaran da taimako daga Allah a duniyancin za ku samu, in ji Allah. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa bashirul mu'minina, kai wa mu'minai albishir. Ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله.
Da kyau.
قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة. فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, kunu goma ansaran lillahi, ku zama masu taimakon addinin Allah. Kama ƙala Isa ibn Maryama, kamar yadda Isa ɗan Maryam ya ce lil hawariyina, ga ƙabilar da ta ansa kiran shi Isa ɗin. Kamar yanzu ka ce Filani ko Hausawa ko Yarabawa, to su ma a cikin Banu Isra'ila akwai hawariyawa waɗanda mafi rinjaye su ne suka ansa kiran Isa. An gane? Suka ce ƙarar hawariyuna, hawariya suka ce nahanu ansarullah, mu za mu taimaki addinin Allah. Ya ce fa'amana ta'ifatun min bani Isra'ila, wasu al'umma daga cikin Banu Isra'ila sai suka yi imani, suka haɗa kai da su hawariyawan da sauran wasu ƙabilun, suka ansa kira. Wa kafara ta'ifa, wata kuma al'umma sai ta kafirce. Sai Allah ce fa ayyadana allazina amanu ala aduwwihim, sai muka ƙarfafi masu imani akan maƙiyansu, fa asbahu zahirina, suka wayi gari masu rinjaye. To haka addini ya gada da ya ce fa ayyadana allazina amanu ala aduwwihim, shi Allah shi ke ƙara ma addini ƙarhi. Sai a samu wani ƙusa a wani wuri, sai Allah ya ganar da shi. Can ma sai a samu wani turke wani wuri, sai Allah ya ganar da shi. Can ma sai a samu wani turke a wani wuri, sai Allah ya ganar da shi. To haka Allah yake aikin shi. Kuma a sanda kake wa'azi, wata aya tana nan tana aiki kullum, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ce kai baka iya shiryar da wanda kake so. Ba mamaki a lokacin da awai akwai wasu mutanen da kai su kake so su gane, kana iyaka ƙoƙari a kansu, kai ta misali, kana kwatance, kai so kake suwa ne ɓangare kaza, in za su gane insha Allah za a samu ci gaba. Kana iyaka ƙoƙarin ka, su kuma Allah bai nufin ganewar su ba. Kana cikin yin nan akwai wasu wanda su ba ta su kake ba, tuni sun gane, kuma kai ba can kake ma tunaninka ba. To haka addini ya gada. Shi yasa zamanin manzo Allah ai yana ta wa'azi, yana iyakar ƙoƙari. Shi so yake mawadata masu shi su gane dan su yi ƙoƙari duk mabiyansu su dawo su bi.
Shi yasa wani makaho ya zo yana iyakar ƙoƙarin nuna cewa ya gamsu, shi kuma annabi yana ta ƙoƙarin wasu dai su gane. Sai Allah ce, "Abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ama wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yazakkaru fatanfa'uhu zikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazzakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha." Kurin kenan. Shine ya ce abasa wa tawalla, sai ya ɓata rai shi manzon Allah ya juya, an ja'ahu al'a'ama, saboda makaho ya zo mashi. Sai Allah ce, wa ma yudrika, wa ya sanar da kai, la'allahu yazzakka, ai mai yiwa ya wa'aztu, aw yadhakkaru, ko ya fahimta ya gane ya wa'azantu, fatanfa'uhu zikira, shi wannan tunatarwar ta amfane shi. Wata kira ta ce fatanfa'a. Ya ce amma man istaghna, amma wanda ya wadatu da kanshi ya ga cewa ya ishi kai ne, shi ba sai ya zo ya nemi sanin addini ba, fa anta lahu tasadda, kai ma sai ka hita batun shi, shine ka toshe mashi. Wa ma alaika alla yazakka, mi zai shahe ka dan bai wa'azantu ba, tunda dai ka hita ka riga ka gaya mai. Kamar an ce ina ruwanka dan bai gane ba, tunda ka riga ka gaya mai. Wa amma man ja'aka yas'a, amma wannan wanda ya zo maka yana sauri makahon nan, wa huwa yakhsha, ai shi mai tsoron Allah ne, fa anta anhu talaha, kai kuma ka shagala daga barin shi, ka kau da kai kamar baka mai da kai wurin shi ba, shine mai tsoron Allah, rungumar shi. Allah shiga fatta mala. To haka shi wa'azi yake, a lokacin da kake iyaka ƙoƙarin ka kana son su wani su gane, kila ba ta su Allah ke ba, Allah bai masa alƙawarin ganewa ba. Wani ɗan gajeren tarihi kaɗan, ɗan gajere ne, ba kuma sai na ambaci suna ba. Yau ɗin nan ina zanne sai ga wani jagora ne na wani ɗan ɓangare na Izala ya zo ya same ni ya ce, "Malam, na ji muƙabalan nan kuma na yi imani." Ya ce jiya da ni aka yi wa'azin nan na dare. Ya ce amma na zo ne in yi tambayoyi waɗanda aka fara yi mani. Dalilin na ce na yarda da Alƙur'ani. Saboda haka ga tambayoyin da aka fara bijiro man da su, don Allah ina so a warware man kansu. Yanzu ma in an man bayani zan ɗauka ga waya. Ya yi tambayoyi kan kaza, kan kaza da kaza da kaza. Na ce kuma wannan tambayoyin da kai ka yi mana matashiya, in Allah da bayan sallah za mu ware su, mu yi masu taken kansu, mu yi wa'azin kansu da ƙarfin mulkin Allah. To kaga a lokacin da ake wa'azi ba shi ake tunowa ba, kuma ba kila ba mamaki duk wa'azin da ake yi wani ma in ya gan shi wurin yana iya cewa wannan munafurci ya kawo shi. Kasa al'ada yan uwa da rashin uzuri wata sa'a. Kila ana iya zama kusa da kunnen shi a ce bakin arne kenan wannan. To ku riƙa saurarawa yan uwa. Duk wanda kaga ana wa'azin Qur'ani ya zo wurin, ko ba da niyyar ganewa ya zo ba, to don Allah yi mashi zaton alkhairi. Allah ya ce innama yastajibu allazina yasma'un. Allah ya ce masu sauraro suke ansa kira. Wanda ya ce ni ban zuwa wurin su, wannan ɗan iska ne, arna ne, kaza kaza, wannan ba da zai gane. Amma wanda ya je ya ce bari in je in ji ya suke cewa. To in dai har mutum zai ce bari ya zo, ai ita gaskiya daban take. Yawa, in dai gaskiya kai kake yi, dama da kaji malami yana cewa kan ma ku je ku saurare su, ya rena gaskiya tai. To aka ce a caje kayanka, ka ce a'a, anya akwai gaskiya? To me yasa da an je muƙabala da an ce a buɗo hadisi sai su ce a'a? Saboda da ka ga mutum ana abinci kaya ne yana bai da gaskiya. Akwai abun da ya ɓoye ciki. To don haka don Allah ‘yan uwa ina jawo hankalinku, duk wanda aka ga yana halartar wa'azi, duk irin yadda ka san shi a wani ɓangare daban, ka yi mai zaton alkhairi. Ku dai sauran waɗanda ke jaraba wa'azi a wasu wurare, domin muna da ‘yan uwa da dama daga cikin waɗanda suke karatu, Sukan je su ma su tuba nasu wa'azin. Ina jawo hankalinku, ka riƙa yin wa'azi da zaton alkhairi ga sauran al'umma. Kuma a lokacin da za ka yi wa'azi, ka riƙa yin shi gwargwado don a gane, ba don kora al'umma ba. Sannan kuma a sadda za ka yi wa'azi, ka tsaya iyaka iliminka, ka faɗi abin da in an tambaye ka, ka san inda za ka buɗo. Misali, kila ana wa'azi, kaji ana jan wani hadisi, ana cewa ai su ma masu hadisi sun ce kaza. Kai kuma kila kawai ji kai an faɗi. Wata ran a turke ka a ce buɗo wurin.
Masa littafin da yake.
Akwai wani yadda ya shekara ɗamre dalilin irin wannan karambanin. Shi kawai ya ji an faɗi abu, shi kuma bai san inda wurin yake ba, karatun nan bai kai nan ba. Shi kawai ya ji an faɗi ne, shi ma zai faɗi. Aka kira shi fada, aka kawo littafin da ya faɗi, ya ce cikin littafin kaza an ce kaza, aka ce to gaya, buɗo wurin. Kuma shi bai san wuri ba. Aka ce buɗo, ba bayani, dole da aka ɗamre shi. Duk yadda kake so ne, ya zaka yi da shi? To sai ka tsaya iyaka iliminka. Mu duk abin da ka ji mun haɗi ce ga littafin gwada mana wurin, ba ma sai ka zo da littafin ba, mu muna da shi. Dan in tabbatar maka, littattafan daga ran in ka same su ka samu jari.
Ƙarami ba.
Tunda ina da guda ɗaya ɗaya ma na 35,000 biyar. Kuma suna nan birjir ire-irensu, banda 'yan 5,000, banda 'yan 10,000, 'yan 20,000. Yanzu kamar Umdatul Qari, kuɗin shi 35,000, ba a rage mako naira. Kuma littahi ne kwara ɗaya, sufuli sufuli irin wannan, sufuli 22 ne, sai firas guda ɗaya shi kuma shi ne cikon na sufuli 23, kuma duk littafi ɗaya ne. Shi firas ɗin shi ne wato irin littahi ne guda, shi yana bayani kan wancan littafin ne. Idan ka buɗe wannan firas ɗin, abinda zai ma bayani, in kana neman hukuncin kaza, buɗa jizi'i na kaza, shahi na kaza. Ina fata ka gane. Ba farko ba ne, shi sufuli ne mai zaman kanshi, ya kai girman su littattafan, amma shi abin da ke cikin shi, duk hukuncin da kake nema cikin wancan littafin, shi zai ma nuni, sai ya ce to hukuncin kaza. Tunda ai littattafan suna da yawa, ba mamaki kana so ka buɗo hukuncin alwala misali. To kuma littattafan ga sunan tuli ƙwara ɗaya ɗaya, ƙwara 24, ƙwara 22, sai kana so ka buɗo hukuncin alwala. To a na ɗaya za ka diba ko a na biyu ko a na uku?
Dole ma matashi.
Yauwa, to kawai sai ka ɗauko wannan littafin, shi wannan ɗayan guda wanda aka yi safiya, shi birat ɗin da ka leƙa shi zai ce ma to in hukuncin kaza kake nema, je ka cikin littafi na kaza, wato shahi kuma na kaza, kan lamba hadisi ta kaza. Shikenan sai ka tai neman wannan hukuncin. To shi kuma ƙur'ani yanzu da naira ka 200 sai ka je ka fanso shi, ka zo ka ta kwamawa, duk sanda ka karanta kuma a baka lada. Shi kuma wancan duk girman shi, su ma masu hadisi sun yadda, suka ce duk sadda mutum ke karanta hadisi ko fiqihu ko tarihi, to ba a bashi lada ko ɗaya. Suka ce sai dai in ka ga wani aiki na alkhairi wanda hadisin ya ce ka yi, in ka je ka yi aikin to za a baka lada aikin. Shi kuma ƙur'ani sai suka ce duk sadda ka karanta shi, kowane baki ɗaya yana da lada 10, kamar alif lam mim, to alif ɗin lada shi 10, lam lada 10, mi ara lada 10. To sai Allah mai girma ɗaukaka ce fa ayyadana allazina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin. Saboda haka Kamar yadda na fara bayanin cewa duk wanda ya je wa'azi ya riƙa wa'azi na jawo hankali gwargwadon fahimtar shi, kuma ya tsaya iyakar ilimin shi. A har kullum akwai wanda zai zo da siffar ya gane, sai kai wata kalma mai zahi, daga nan sai ya nisanta abu. Littafin nan wani Allah ne. A duk lokacin da kake karantawa, duk abin da ka zo ka faɗi a lokacin kai wakili ne na addini ɗungurum, ya kamata a same ka mai cikakken hankali. Tunda dare da magana ta Allah ce, kai magana Allah ce kake maimaitawa, Allah ya yi magana, kai ka zo kana wakilci kana faɗin abin da Allah ya faɗi, ya kamata ka yi kowa hankali. Kuma kada a samu ƙari cikin magana, ka a samu ragi. Duk sanda kai ƙari ka ce Allah ya faɗi wannan abin kuma bai faɗi ba, kama Allah ƙarya. Kuma wani ya ji wannan abin zai je ya ci gaba da aiki da shi daga nan har ya mutu, kila ma ba ku ƙara haɗuwa da shi, kuma ya ci gaba da wannan aikin kuma ba magana har ya mutu yana yi. Shine ay liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min awzaril ladzina yudillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazirun. Shi yasa kai hattara a filin wa'azi, duk abin da zaka faɗi ka tabbata yana na rubuce. Wallahi in kai ƙari sai Allah ya kama ka. Ka tabbata duk abin da ka ce Allah ya ce kaza, da an tsare ka, ka tabbatar zaka buɗe wurin. Ka tabbatar zaka buɗe wurin ka gan shi rubuce. Shi yasa ina tausaya ma shari'ar da al'umma za su yi da manzon Allah ranar tashin alƙiyama. Ka karto magana kawai ka ce annabi ya ce kaza. Kuma idan kuka lura, duk hauka da ake yi ana EFCC a kama masu laihi, duka in ka tsaya ka kalli tsarin, ka saurara ka natsu ka ga yadda duniyar ta faru. Wannan hadisan da aka zo aka yada suka cika duniya, dukkan ƙasashen Larabawa da ƙasashen Afirka kaf hadisan nan sun yaɗu hannun al'umma, da su ake addini. Malamansu sun ba su fatawa sata da zina ba ta hana aje aljanna. Saboda haka dole za su sace kuɗin ƙasa su ɗauki matan banza, tunda an ce wannan abun bai hana zuwa aljanna. Sun riga sun gaya masu wannan bayanin kuma sun yarda da malaman nan nasu. To sai ka lura da duk ƙasashen Larabawa da ƙasashen Afirka, za ka ga wannan aikin ne za a yi mulki ne a kwashe kuɗin ƙasa a kuma cusa maku mugun ra'ayi ku ta faɗa da junanku. Amma leƙa ƙasashen Turawa, duk inda ka san ba ruwansu da wannan hadisan, zanne suke lahiya, baka jin yaƙi, baka jin faɗa, baka jin sace kuɗi a kai wata ƙasa. Saboda ba su da hadisai kwata-kwata. Amma je ka Iran, je ka Iraki, je ka Falastinu, je ka Misira, je ka Siriya, je ka duk sauran ƙasashen nan na Larabawa, za ka tadda wannan ƙungiyoyin sun raba kan jama'a ana faɗa, sannan kuma suke mulki su sace kuɗi, saboda an karanta masu hadisai sun yadda, tunda ba ƙur'ani ya raba su ba. Amma Turawa da ba ruwansu da wannan hadisin sun zanna lafiya. Dan duk wanda ya koya maka hadisi a matsayin addini ya riga ya kashe ka, ya cuce ka, tunda ka ɗauka abun ƙwarai ne har 'ya'yanka sai ka koya masu. Gara mutum ya koya ma caca da ya koya ma hadisi, saboda caca in ɗanka ya zo wurin kore shi za ka yi. Kai ma kuma kana cewa ya mana addu'a Allah shirye mu. Ƙwarai kuwa, da mutum ya koya ma hadisi gara ya koya ma caca, wallahi tallahi. Saboda ai sharri aka yi aka ce na annabi ne, me ya haɗa annabi da hadisi? Ba ruwan shi, Qur'ani aka bashi ya faɗi da baki ne, ya ce wa uhiya ilayya hazal qur'anu, ya ce an yi man wahin wannan qur'ani. Me ya hana ya ce wa uhiya ilayya hazal qur'anu wal hadisu? Ko hili ya ƙare wurin? Kawai qur'ani ya ce an bashi. To a lokacin duk wannan gayya hadisan da ke akwai biliyoyi, aje qur'ani ya ci gaba da bayanin hadisai. Sadda yake karanta hadisin to ya ce in ji wa, ya ce in ji shi. To ka yi hattara, duk maganar da za ka yi, ka yi wadda za ka hita gaban Allah.
Ni nan kana iya man mazurai in ƙyale ka ka wuce, amma wallahi tallahi in ka je wajen mala'ika baka mu akwai afuwa, amma baka zuwa wurin mala'ika ka yi bayani ya ce to je ka, babu. Babu, ba magana afuwa nan, mu muke afuwa. Ta Qur'ani ya ce ya suratul Jumu'a.
سورة الجمعة مدنية وهي 11 آية.
Haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Inda za mu tashi gobe kenan. Muna fata Allah shi taimake mu, Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa aljannar Firdausi ta zama.